Malam ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qala hina ya'wi ila firashi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar ghufirat lahu dhunubuhu aw khatayahu shakka mis'arun wa in kanat mithla zabadil bahar. Malam ya ce an samu hadisi daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, in ji Abu Huraira, man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la, duk wanda ya faɗi wannan zikirin har ya zuwa ƙarshe, sai ka ce hina ya'wi ila firashi, lokacin da ya tattara zuwa ga shimfiɗa shi, ma'ana lokacin da ya hau shimfiɗa ta kwana. Yanzu ka hau shimfiɗa kwana za ka yi, daɗa ko zaune ko gincire ko kana kwance, sai ka yi wannan zikiri. To duk wanda ya yi wannan, ka ji abin gufirat lahu dhunubu, an gafarta mai zunuban shi.